Kamfanin haƙo uranium mallakin Faransa wato Orano ya bayyana shirinsa na shiga tattaunawa da mahukuntan mulkin soji na Jamhuriyar Nijar kan batun cibiyoyin haƙo ma'adanai na uranium da aka ƙwace masa a ƙasar. Wannan bayanai dai na fitowa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun saɓani tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma Faransa kan harkokin siyasa da kuma ma'adanai. Yayin zantawarsa da 'yan jarida ranar Juma'a da ta gabata, Darakta Janar na Orano ɗin Nicolas Mais ya ce kamfanin a shirye yake tsab da ya shiga tattaunawa da hukumomin Jamhuriyar Nijar, yana mai cewa wannan matsaya ba sabuwa ba ce domin kamfanin ya sha bayyana irin wannan aniya a baya. Ya ce tattaunawar ita ce hanya mafi dacewa ga Jamhuriyar Nijar da kuma kamfanonin haƙo ma'adanai har ma da dubban ma'aikata da ke dogaro da harkar. Nicolas Mais ya ƙara da cewa Orano na fatan samun fahimtar juna za ta ba da damar ci gaba da ayyukan haƙo uranium ba tare da wata tangarɗa ba, ganin yadda yake da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin Nijar da kuma batun makamashi na ƙasashen waje, musamman ma nahiyar Turai. Kalaman na Darakta Janar na Orano na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da shugaban mulkin sojin Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take tsab da ta aikewa Faransa rabanta na uranium da ake haƙowa kamfanin Société des Mines du wato Somia har zuwa ƙasar Faransa, muddin dai tana buƙatar hakan. Wannan furuci ya janyo ra'ayoyi mabambanta, inda wasu ke kallon sa a matsayin yunƙuri na sassauta rikici, yayin da wasu kuma ke ganin sa a matsayin wata dabara ce ta siyasa kawai. A wani ɓangare kuma, a watan Janairu na shekarar bara, Orano ɗin ya shigar da ƙara a gaban kotuna da dama kan gwamnatin Jamhuriyar Nijar, inda ya zarge ta da sace masa uranium da darajarsa ta kai kusan euro miliyan 300. Kamfanin ya ce an ƙwace masa wasu kayayyaki da haƙoƙinsa ba tare da ƙa'idoji ba da kuma bin dokoki irin na yarjejeniyoyi da aka kulla, zargin da gwamnatin Jamhuriyar Nijar ɗin ta sha musantawa. Masana harkokin siyasa da tattalin arziki na ganin cewa rikicin na uranium na da alaƙa kai tsaye da taɓarɓarewar dangantaka tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma Faransa tun bayan juyin mulkin soji da ya faru a watan Yulin shekarar 2023, lokacin da sojoji suka ƙwace mulki daga zababben shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Tun daga wannan lokaci ne dai Nijar ɗin ta fara sake duba yarjejeniyoyi da dama da ƙasashen waje, musamman ma Faransa, a fannonin tsaro da kuma ma'adanai. Masu lura da al'amura dai na cewa makomar tattaunawar da Orano na iya zama wata muhimmiyar hanya ta rage zaman doya da manja tsakanin ɓangarorin guda biyu, tare kuma da tabbatar da ci gaban harkokin ma'adanai a Jamhuriyar Nijar. Sai dai har ya zuwa yanzu ba a san lokacin da za a fara irin wannan tattaunawar ba, yayin da jama'a da masu ruwa da tsaki ke ci gaba da sanya idanu kan yadda rikicin zai kaya. Sahura Usman, FVM Hausa International.